Haka abubuwan da suka duniya nan da ƙarfe 8 da kimanin mintuna 5, lokaci ne kuma da za a kasance cikin shiri na musamman Farfesa.
معروف. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu ko kuma wannan sabon fili namu wanda muke karɓar mai girma limamin masallacin ƙasa, wato Sayyidi Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wanda zai gabatar mana da lakca ta musamman akan hukuncin ɓatancin janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A tare da ni akwai mai girma Professor. Professor, muna maka barka da zuwa.
Barkanmu dai, akramakumullah.
Tare da ni akwai shugaban sashen shirye-shirye na wannan gidan rediyo namu Nasara mai albarka, shine Alhaji Abubakar Adamu Rano.
Jama'a, assalamu alaikum.
Jama'a masu sauraron mu ko masu kallon mu, muna cikin wani yanayi ne da ya faru a cikin waƴannan satuttuka na mutane da suka fi ɓatanci ga janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Professor ba sabon abu ba ne a gurin shi, da mu da muka tare da shi sama da shekara 30 tun ba mu kai wannan ba. Ƙasashen da muka rayu mun san Professor yana da ƙoƙarin rubutu tun daga mujallu da suke ƙasashen Larabawa irin su Wa'il Islam, su Tauhid, da su Manar Islam, da su Mumbar Islam. Tun daga ƙuruciya ya saba rubutu akan kare janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillahi da wannan abu ya faru, mai girma Professor, mun ba shi dama, kuma alhamdulillahi yana so ya ƙara, mun roƙi cewa ya ƙara fahimtar da mutane menene kare janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba sabon abu ba ne a gurinsa, kuma jama'a ma sun san cewar ba sabon abu ba ne a tare da shi wannan bawan Allah. Mai girma Professor, ka ga abubuwan da ya faru a wannan satuttuka da kuma matakai da samari suka ɗauka da kuma abubuwan da yake faruwa akan social media da kuma karatuttuka da ka bayar da tambihin da kai wa mutane a koma Kitabun Shifa. Menene muke so mai girma Professor ka ƙara yi mana bayani akai domin wa'ayi, don mutane su ƙara fahimtar menene haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi tare da mu, da kuma kare janibinsa da kuma karin ahalinsa. Sallallahu alaihi wa ya maulana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in.
Alaihi afdalus salatu wassalam.
Da farko dai ina farawa da yi wa dukkan al'ummar musulmi a duk inda suke a faɗin duniya jaje da hali da muka tsinci kanmu, a halin da ba mu fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bari ya ƙara maimaituwa a cikin rayuwarmu. A duk da kawaici da karamci da yafewa da kawar da kai na al'umman musulmi wanda suka shahara da shi, wanda ko maƙiyinsu zai masu wannan shaidan, balle masoyinsu ko balle abokinsu. A duk irin tsokanar da za a yi masu, suna iya ƙoƙari su ga sun kawar da kai. Ana masu abubuwa da yawa, har ma mai yin ya ɗauka ko dai matattu ne saboda yanda ba su kulawa, ko a'a ko ba su san ana yin masu ba ne. To amma Kuma duk inda ake maganan wato ɗaukaka zaman lafiya da fahimtar juna da kyakkyawar zamantakewa, duk inda ake buga misali a cikin waɗannan abubuwan, to lallai al'ummar musulmi su ne na farko a cikin waɗannan. Abin baƙin ciki, abin tausayi da muka tsinci kanmu a wani yanayi da wasu ba su da wani ƙoƙari, sai su ga ya za su tsokali, ya za su jawo abin da zai tada zaune tsaye, abin da zai tayar da hankalin al'ummar musulmi, ya fitar da su daga tawazun ɗinsu. A dukkan abubuwan da ake wa al'ummar musulmi a wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya suna da matuƙan kawaici kamar yadda na faɗi da kau da kai. Amma ba a san cewa akwai wani waje da ba za a iya taɓa musu ba. Akwai wani waje da ba za su iya jurewa. In ka ga an taɓa wannan wajen ka ji shiru, to babu sauran musulmi mai numfashi a bayan ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dukkan musulmi dukkansu suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yanda suke son kawunansu, fiye da yanda suke son iyayensu, fiye da yanda suke son ‘'ya'yansu, fiye da yanda suke son ahalinsu. Da haka ba zai yoyu, ba zai yoyu idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama addinin musulunci ya yi maka umarni kai daf'u sa'il, wato idan mutum ya kawo ta'addanci akan dukiyanka ka kare shi. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma ya nemi maka ta'addanci ya ce zai yaƙe ka, ya ce ka yaƙe shi ka kashe shi. In ka kashe shi, shi ya zama ɗan wuta, in kai ya shahadantar da kai ka zama ɗan aljanna dan kare dukiyarka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya same shi ya ce yana ganin idan ya zo ya sami mutum yana lalata da matarsa, duk da akwai alƙali, akwai shari'a, zai iya kama shi ya kai shi wajen shari'a. Ya ce amma sai na fusata na kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan ya tafiyar da jininsa a banza. To ashe kaga akwai wasu yanayuka duk da akwai doka, amma akwai wasu yanayuka da idan aka kai mutane bango to kar a yi mamakin matakin da za su iya ɗauka. To fa wani daf'u sa'il, wani daf'u kore mutumin da aka samu yana faɗa wa iyalin mutum da dukkan wani abu, to koma baya ne akan tsinke ko ƙaya ko lafazi ko yaya mare kyau a janabin manzan, ya shafi janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmi yana kallo. Da haka muna wa kanmu jaje, muna wa kanmu jaje da wannan yanayi da muka tsinci kanmu, har wasu suna ganin cewa mun yi arhanda za a iya faɗin magana mara kyau a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gari na musulmi. Sannan wasu abubuwa su biyo baya, a nemi a maida mu mu koma lallashi ko kare kai. Alhali wani mawaƙi, babban mawaƙin Larabawa da suke ce ma Amiru Shu'ara, yana faɗi cikin wani bawan Allah ya rasu daidai ranar da aka kai hari akan wani babban wanda Larabawa suke so. A wannan lokacin an kai masa hari, an yi attacking ɗinsa, sai wani babban malami shi kuma wani bawan Allah ya rasu a ranar. To sai ya zo yana mashi ta'aziyya, yana mashi marthiya. Sai yake cewa mutumin da ya mutu ranar tashin kiyama, to kar ya tunanin zai sami kafan da za ta raka shi kabari, ko ya sami jama'an da za su taru suna ta'aziyyar shi. Man mata fi fas'il qiyamati lam yajid qadaman tushayyi'u aw hafawata sa'i. Saboda haka kowane laifi, kowane girman abu, idan ana maganan batanci a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu iya tuna shi.
Gaskiya ne.
Komin girman abin, ko ya kake ganin shi babban abin da bai kamata bane, to in aka ce an yi batanci a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to fa al'umman musulmi suna shirye. Wallahi ba rhetorics bane, ba magana ce ta balaga ko ƙoƙarin girmama abin da ba babba ba. Wallahi wallahi 3/4 kila fiye da haka na musulmi suna shirye su mutu kafin a isa zuwa ga faɗin magana mara kyau a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda haka wannan ya wajaba duk wanda zai zauna da musulmi ya san wannan tare da su, ya san cewa al'ummar musulmi ba akwai abin da suke ɗauka, akwai abin da ba su ɗauka. Ƙarshen abin da ba su ɗauka shine a taɓa musu janibin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ba za mu iya cewa alhamdulillahi almihanu fi tayyi alminah, daga cikin saƙonnin da suka isa da kyau ƙwarai a wannan lokacin shine wannan saƙon. An fahimci cewa al'ummar musulmi ba za su iya ɗaukan wannan tsagerancin ba, kuma tun daga mafi girmansu har mafi ƙanƙantansu, tun daga shugabanninsu har talakawansu, dukkansu sun fusata, kuma an gane cewa sun fusatan da gaske.
Gaskiya.
Wato Professor, dangane da wannan abu da ya faru ko na yanzu ko na baya, ba safai kuma za ka ji manyan shehunansu na wancan ɓangare suna goyuwa da bayan irin wannan ba.
Na'am.
Wala Allah kamar ana hangen ana ba su tarbiyyar sanin girmama ɓangaren wasu, amma wataƙila su ne ma'ana abin da nake so fito da shi shine su mahukuntansu bisa abin da aka yi ta gani ma suna ta Allah wadai da irin wannan abubuwan da suka faru, su ce kuma ba koyarwar addinin su ba ce cewar ko da ɗan adam zai ƙaushi kaɗai su ci mutuncin shi balle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Abubuwan da suka faru. Alaihi salatu wassalam.
Masha Allah, muna fatan wannan ya zama haka ɗin, amma ka san kai kana da kunnuwan da suka fi nawa faɗi, kuma kai babban
Tsayi. Na'am.
Ko kuma abin da ko abu
malami ne mai dalla-dalla, saboda haka zai yi kaji abin da ban ji ba.
Professor,
Amma ni abin da na ji mafi yawa shine ana ta ƙoƙari sai an mayar da hankalinmu kan maganan tarzoma da yara suka yi, suka je suka kama wacce ta yi wannan ta'addanci, ta yi wannan tsageranci, suka kashe ta, inda hankali ake so a mayar kenan, ba ainihin ita abin da ta yi ba. To kuma mu abin da muke cewa shine babban laifi fa shine wannan abin da wannan yarinya ta yi. Laifi ne da ta yi ma mutane biliyoyi, fiye da mutum biliyan 1. Laifi ne wanda wato mafi girman muntahan da za a iya kai al'ummar musulmi kenan. To amma abin da yara suka yi mata wannan kuma wata matsala ce daban. Ba mun ce muna goyon bayan wannan abin ba ne, amma fa idan wanda ya waje ba su ɗauki mataki ba su ɗauka ba, suka ci gaba da ƙyalewa ba su ɗaukan mataki, to ba fa wani karatu ko wata fatawa ko wani wa'azi. Kamar yadda wani malami ya faɗa ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Kai kana ganin cewa akwai wani wa'azi da za ka yi ma mutum ko fatawa, ka zo ka sami mutum ya ware sanda yana laftan mahaifiyarka, kana ganin da wani karatu da za a yi maka a ce wai ka yi haƙuri, wai ka yi haƙuri, idan haƙuri shine mafi dacewa a wannan yanayin?
Sai ta haƙura in ƙyale shi.
Ko da akwai wanda za a yi ma wannan karatun, to kila 1 cikin 100 ne, amma 99 cikin 100 to za dai a yi karatun daga baya, ba za su ɗauki wannan karatun ba.
Ba za su ɗauki karatun a
Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan, al'ummar musulmi suna da wani dafe a cikinsu, kuma wannan yana cikinsu gaba ɗayansu, na in dai za a taɓa janibin ma'aiki, to ba su jiran fa a ce musu ku yi ko kar ku yi.
Sallallahu alaihi
Kenan akwai saƙo ga mahukunta su rarrabe irin wannan ta hanyar jan hankali.
Sako mai girma ga mahukunta, dukkan saƙon dama zuwa ga mahukunta ne, cewa su riƙa gaggauta ɗaukan mataki. Ko da yake shi wannan waƙi'a da ta faru, ko da yake abu ne da za a iya kauce mata, amma fa da ni da kai da kowa bai ji ba sai bayan yaran nan sun aiwatar da abin da suka aiwatar.
wasallam. Ta'addanci sun yi abin da suka yi.
Sai bayan sun aiwatar da abin da suka aiwatar, sannan aka jima gaba ɗaya abin da yake faruwa. To amma dai matukan aka ji irin wannan, tun farko dai a ƙara ƙoƙari wajen tarbiyyantar al'umma kan girmama
Janibin sayyidina Rasulullah.
janibin da abokan zaman su ke girmamawa. In ka zo cikin al'umma kana rayuwa tare da su, to ka san menene yake da girma a wajen su, ka girmama musu wannan abin. Ka san menene muqaddasat ɗinsu, ka san menene abu iyakokansu, kar ka tsallaka musu wannan iyakokan. Wannan wajibi ne da ya wajaba iyaye su koya wa 'ya'ya a cikin gidajensu, malamai su koya wa ɗalibai a cikin makarantunsu. Alhamdulillahi, a janibin al'ummar musulmi zan ce iyakan abin da na sani, Allah ne kuma fi sanin saɓanin wannan, akwai nasara sosai. Da wahala kaga musulmai suna ƙoƙarin tsokana na wani abu da abokan zamansu suke girmamawa a addinance. Na'am.
A wannan gaba, Professor,
Na'am.
misali ga ɓangaren mahukunta ɗin dai, galibi wasu lokutan za ka ga idan abu ya faru, ko da ita niyyar mahukunta akwai niyyar hukuncin, jan ƙafa da hukunce-hukuncen da tsarin da ake bi zuwa wanzar da hukunci yakan taka muhimmiyar rawa cikin zukatan mabiya su fara nuna rashin gamsuwa da salon da ake bi, musamman a fagen shari'a.
To wannan gaskiya ne. Sannan tun farko ma tukuna akwai capital punishment ɗin akan irin wannan a cikin dokan ƙasanmu. Amma abin da ake so a gane, dokan ƙasanmu nan fa doka ne da mutane suka zauna suka shirya shi. Kuma doka ne da manufansa a sami zaman lafiya, a sami yalwan arziki, a sami ci gaba na al'umma. To idan aka gane abin da zai kawo zaman lafiya ɗin nan da yalwan arziki da kyakkyawan zamantakewa shine ya zama idan mutum ya yi irin wannan, a samar da irin wannan dokan da za ta haifar da yanzu da ake so a samar da gyara a cikin harkan zaɓe da sauransu, ba an samar cikin ƙanƙanin lokaci ba? To harkan zaɓe ya kai muhimmancin harkan addinin al'umma ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sanin janibi.
Saboda haka muna ganin cewa ya kamata masu hukunci su gaggauta samar da dokoki wanda za su yi wa mutane birki, za su yi wa mutane iyaka.
Sha take na magani take.
Yawwa, akan irin waɗannan ta'addancin. Idan ba haka ba, za a kama mutane ne, ƙungiyoyin haƙƙin bil'adama ne ko menene ake kiransu, su zo su yi ta turanci, lauyoyin kare haƙƙin menene wanda mutane su zo su yi ta maganganu, a yi ta jan abubuwa kamar yadda ka sani.
Human rights. Ɗan adam.
Ƙasashe, international community su shigo da irin nasu dogon turancin. Saboda haka muhimmin abu shine a samar da dokokin, a san girman haɗarin wannan abin.
Amma Farfesa, kenan wannan galibin mahukuntan nan suna ɗaukan shawarwari daga gare ku. Cikin godiyar Ubangiji da ni'imar da Allah ya yi da makamai da ake takawa da kuma yadda ake da dama. Ganin wane ko shugaban ƙasa kake son gani, wala Allah ko a daren yau zai gani a gurinka.
Wai ganin shugaban ƙasa ba abu mai sauƙi ba ne.
Misali, wala Allah, misali, a la'akari cikin godiyar Ubangiji. Ku ɗin ma kun faɗo cikin waɗanda ake ganin
Ni ma fa ina cikin talakawan kafa.
ai kai ba raw material ba ne.
Ni na cikin raw material.
A ba raw material ne. Sai kenan Farfesa, ku ɗin kankin kanku akwai masu zargin kamar ba ku fiya kusantar mahukuntan nan ba sai irin wannan abu ya ɓaci.
Eh to, za a iya cewa haka, za a iya cewa ba haka ba. Lallai ni ina wa da dama daga mahukunta uzuri. Uzurin da nake masu shine inda suka sami kansu suna yanayi mai wahala ƙwarai da gaske, wanda yake ba na zaton in ni ne a wajensu zan iya fiye da abin da suke. Ina fatan Allah ya taimake ni inda misali zan kasance in yi. To, kuma shi ita shawara ana bayar da ita. To amma ka san yanayin ƙasar da muke zaune, al'ummu ne mabambanta da fahimta mabambanta. Saboda constitution ɗin ƙasarmu, to amma kasancewan irin gamayyan da muke, wasu abubuwan dole sai an bi a hankali.
Sai an ba hankali.
Da haka gaskiya muna wa wasu daga cikin jagorori uzuri a cikin yanayin da suka sami kansu, kuma mun san wasu suna ƙoƙari domin ganin an samar da wannan. Kuma daga cikin matsalolin har da ƙarancin ilimin addini.
Gaskiya ne.
Da yawa ba su san girman ma irin wannan laifuffukan ba. Da yawa daga cikin abokan zamanmu sun ɗauka za a iya jokes, wasa da
Da wannan. Da wannan fagen.
Wannan fagen, sallallahu alaihi wasallam.
lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su san cewa mu a addinin mu wannan waje ne da ba a no go zone ba.
No go zone.
Ba su sani ba wasunsu. To kaga duka wannan dai yana buƙatar ilmantarwa da ƙara faɗakarwa. Sannan kuma akwai wani makirci a ƙarƙashin ƙasa na ƙoƙarin addini a mai da shi light, watan abu ba wani abu mare nauyi, tafe, a mai da shi abu mare muhimmanci cikin zukatan al'umma.
Tafi dai. Yawa.
To daga cikin wannan ƙoƙarin, wannan makircin na duniya, ban so in ce na wasu al'umma mu'ayyan, amma dai makirci ce ta duniya na ƙoƙarin sai an mai da addini koma baya, an mai da addini baya da irin wannan girman da ƙadasan a cikin zukatan mutane.
Kamar makircin Yahudi kenan.
Saboda haka yanzu in kana ma irin wannan matakai da muke bi da irin maganganu da ake ji daga wajenmu, sai a riƙa ganin a'a, Wannan mun zama masu tsatsauran ra'ayin addini, mun zama masu marasu tolerance, mun zama fanatics, mun zama haka dai sunaye kala-kala. To kowane suna dai za a kira mu, in dai abu ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna maraba da wannan sunan in dai cikin kare janabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mai girma Professor, shin muna so mu gane cewar a zamanin da, shekaru 40, 50, 60, makarantun allo na allo ne common wanda muke ce mishi katati, suna ƙoƙarin koyar da yara, nuna musu muhimmancin salatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin menene ƙusurin malamai a yanzu wurin nuna wa yara irin wannan abun har ya zama cewar kamar inda ka faɗa ana ɗaukan wannan janibin da wasa?
To, a nan zan iya kai haƙuri akramakallah, zan iya cewa wannan tambayan ta fita daga itsar ɗin maganan da muke yi. Domin a su fa mutanen nan, mu yanzu ma in da muna zaton mutane al'umman ƙasa suna ɗaukar lamarin manzon Allah sun yi rauni, da muna zaton kamar an yi bacci, mun gane a farke suke.
Alhamdulillah.
Saboda haka gaskiya al'umma ba su yi kusuri ba, ba su yi kusuri ba dukkan al'umman ƙasa. Kuma in ce duka al'umman ƙasa, ta nan nima kunni na yana jin abin da kunnin wasu ba sa ji. Saboda haka dukkan al'umman ƙasa zan iya cewa an sami gamayya cewa nan wajen ba mu yadda a zo mana ba, daga manya zuwa ƙanana. Saboda haka gaskiya ne a za a iya cewa abubuwan da ake samu a da na nau'o'in karantarwa da sauransu don ƙara shauƙi da soyayya ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a iya cewa ba yanzu ba kaman da ba saboda yanayin zamani. To amma dai yanzu ɗin ma mun gane al'umma tana nan da alkhairi. Idan za a taɓa mata wannan wajen, to za ko a ga fushinta. Na'am.
Akwai yanayi da kuke samun kai, wala Allah ko taro na ƙasa-ƙasa haka, a ce mahukunta sun kira dukkanin ɓangarorin shehinnan waɗannan addinai ana tattaunawa.
Tattaunawa.
Shin ire-iren wannan lokutan da kuke samu, kuna samun damar tuntuɓar junanku, misali ya kasance an samu wani layi da ku za ku sanar da shehunnansu cewar wannan janibin namu ne, su ma duk da dai dama musulunci ya zo da abin ma nasa janibin ma akwai inda musulunci yake karewa, kuma duk musulmi ya ɗauki misali Annabi Isa.
Wallahi wallahi komai a rubuce da a baki da tarurruka ana yi ko da yaushe ana cikin su, kuma a magana duka wannan ana yi. To amma yawancin ana samun matsala lokacin da aka zo aiwatarwa. Kuma musamman ana samun matsala daga mutane wanda suke ƙasa. Don ko a wannan in ka lura, alhamdulillahi, in ka bi za ka ga da dama daga 'yan uwanmu, abokan zamanmu, Kirista jagorori, wasunsu jagororin siyasa, wasunsu jagororin addini, sun fito sun nuna, sun yi shaja'an fitowa su nuna cewa lallai fa an yi wa musulmai ba daidai ba. Lallai an ƙetara wa musulmai iyakokansu.
iyakarsu.
Lallai an tsokano su, an harbe su a zuciyansu. Da yawa daga jagororin Kirista wanda muna musu godiya, muna kuma yabawa da yadda suka tsaya tare da gaskiya, suka yi nuni zuwa ga wannan muhimmin nukta wanda yake wuri ne da an kula wa musulmai, an kiyaye masu, za a sami a cikakken zaman lafiya in Allah ya yarda. To kuma kamar yadda ka faɗa, a wajen tarurruka, kasan shi tarurruka ana zuwa a yi taro, a faɗi magana mai daɗi, to amma bayan mun koma gidajenmu, me muke yi da communique ɗin conferences ɗin nan, da outcomes ɗin resolutions ɗin meetings ɗin nan?
Aiwatarwa.
Wannan shine yake tabbatar da shin zukatanmu suna tare da taron, ko kawai taro ne na mu je mu ga juna, mu sha ruwa, mu ci abinci, mu kwanta a ɗakuna, mu haɗu da juna, mu watse.
Hotel mai tsada.
To na
Idan irin wannan abu ya kintso, ana iya gane cewar laifuffuka suna iya bayyana na kowane ɓangare.
Haka ne.
Ɓangaren mahukunta, Professor, a baya za ka ga gwamnatocin baya suna da ƙoƙari wajen faɗakar da al'umma abin da ya cancanci rayuwarsu na kowane ɓangare. Wannan kar ya shiga nan, wannan kar ya shiga nan. Misali, akwai hukumar nan ta NOA wacce take ƙoƙari wajen faɗakar da al'umma. Za ka ga mahukuntan baya an maida muhimmanci akan wannan ɓangare da gwamnatoci suke Faɗakar da al'umma rayuwarsu.
Na goyi bayan ka 100%. Na goyi bayan ka saboda na ɗan san wani abu.
Yanzu a wannan gaba Yawwa.
Daga cikin abin da na sani, na taɓa sanin cewa akwai shekara ɗaya ko biyu da NOA ba zero budget take da shi. Wato banda albashin kila ma'aikatanta, ba ta da ko naira ɗaya da aka yi mata budget na wannan muhimmin aiki da take yi na faɗakar da al'umma. Ga kafafen yaɗa labarai muna da su, ga private on gidajen media, ga na gwamnati, amma za ka samu ƙila da wahala kaga ana jawo su jiki, ana ƙoƙarin tallafa masu, ana ƙoƙarin ƙarfafan su domin su isar wa al'umma da saƙonni, a faɗakar da mutane. To lallai na goyi bayan ka cewa akwai rauni ƙwarai da gaske wajen faɗakar da al'umma akan manufofi da abubuwan da aka sa a gaba da yanda ya kamata al'umma su kasance a zamantakewansu. Har a cikin curriculum ɗinmu akwai ci baya, akwai kusuri, akwai abubuwa da suke da matukan muhimmanci, amma za ka ga ana sakaci da su saboda wasu dalilai, Allahu a'lam, wajen yaya ake tarbiyyan nash ɗin ma, ya ake tarbiyyan masu tasowa. To don haka dai duka waɗannan abubuwa ne da ya kamata lallai a mai da hankali a kansu, ba hukuma kaɗai ba, har da dukkan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaurawa haƙƙi da nauyi na isar da saƙo, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kowannen ku mai kiwo ne, kuma kowannen ku za a tambaye shi akan abin da yake kiwatawa.
An samu wata gaba da za a kira ga mahukunta.
Na'am.
Wala Allah mai da hankali, su kansu kafafen yaɗa labarai suke muhimmiyar rawar takawa wajen faɗakarwa. Akwai wani kira ne na misali, ko da ita gwamnati ɓangaren ta gaza, sauran kafafen yaɗa labarai su zo da wani abu wanda zai dinga ba da faɗakarwar nan maimakon a ta jiran gwamnati.
To wannan gaskiya ne. Wato amma shi in dai babu policies nagartattu daga janibin gwamnati, to kafafen yaɗa labarai duk kowannensu zai ci gaba da abin da ya yarda da shi ne kawai, abin da yake so. Amma idan da gwamnati tana da tsararren tsare-tsare, tana da abubuwan da take so, misali a cikin shekaru 3 ko 4 nan ga abin da nake so a mai da hankali wajen faɗakar da al'umma, za ta bi, tunda kafafen yaɗa labaran nan ita take ba su license, ga abin da muke son ku mai da hankali a kai, kuma kila har a ƙara da taimakon su da ƙarfafan su akan abin da suke yi, to lallai da za a sami abin da ake so. To amma kawai a bar kafafen yaɗa labarai a ce ya kamata ku yi, to da wahala a sami wannan abin da ake so.
Sai in har an zuciyar
Wato matsala ne dai na rashin nagartaccen tsari na gudanarwa a cikin waɗannan lamurra.
Masu sauraro, kuna tsaka da sauraron shiri na musamman tare da Farfesa Ibrahim Makari, wanda ya kasance babban limamin masallacin Juma'a na ƙasa.
Akramakallah, ni fa ba babban limamin masallacin Juma'a na ƙasa ba ne. Ni ɗaya ne daga cikin limamai guda uku na babban masallacin ƙasa da yake Abuja.
A rubuce
Akramakumullah.
Makari, Farfesa Makari muke gani. Wala Allah haka ya kamata mu gabatar da kai a kafa yaɗa labarai, kamar kan rage maka mukami, ranka ya daɗe.
Akramakumullah. Akramakumullah. Akramakumullah.
Masu sauraro, kamar da kuka ji, ana gabatarwa ne domin faɗakar da al'umma mahimmanci abin da zukatan musulmi suke da shi na yadda da kuma abin da suke da shi ba na yadda ba. Shirin ya karkata ne, ya mai da hankali gurin isar da wannan saƙo don a gane haka. Farfesa, ban sani ba ko su kansu musulmin akwai wani jan hankali kamar inda aka faɗa a baya, akwai masu wasarere wasu lokutan su a kankin kansu musulmin da suke ba da kafa ko ƙaƙa take wajen ganin an samu irin wannan da ba fata ake a kuma samu ba. Misali, yanayin furuci da al'umma suke da ita kanta zamantakewar, akwai jan hankali.
To, wallahi ka san idan ya zama akwai babbar matsala da take gabanku, to ko da da wasu ƙananan matsaloli ido sai ya kasa ganin su. To yanzu hali muke ciki da wata babbar matsala. Saboda haka in iya komawa illa kawai in aka ce wace kira zan yi wa al'ummar musulmi, to ƙila zan ce abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, Su ƙara zama nagartattun ambasadoji na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin idan da waɗannan waɗanda ba musulmin ba sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za su yi abin da suka yi, ko wannan yarinyan ba za ta yi abin da ta yi da ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma fa ita ba ta da lokacin da za ta je ta karanta Alƙur'ani ko ta karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko siransa ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tana sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kawai ta hanyar halayen musulman da ke rayuwa tare da ita, ta hanyar halayen musulman da take gani. Don haka ta cikinsu take ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka idan suka zama ambasadoji nagartattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za a rasa yanda za a yi ma a yi ɓatanci,
A keta
Keta su.
za a yi rasa yanda za a yi a shiga, saboda ba abin da za a gani sai kyawawan halaye, sai nagartattun ɗabi'u, sai makarimul akhlaqin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a aiko shi ba sai dan ya cika su.
ko a shiga. Mm.
Ba a aiko shi ba sai dan ya cika su. Wannan cewa sai dan ya cika su yana da ma'ana mai girma, cewa dama wannan makarimul akhlaqin akwai su fa.
Mm.
Dama akwai su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo dan ya cika abin da ya rage na cikakkun makarimul akhlaq ne. Watan su ne akwai su a ina? Akwai su a cikin ɗabi'un annabawa da abokan annabawa da manzanni wanda suka gabata.
Mm.
Don haka idan da mun zo da waɗannan irin makarimul akhlaqin na manzanni, to babu shakka da waɗanda ba musulmai ba sun rage adawa da zafin ƙiyayya ga janabin musulmi idan suka ga waɗannan halaye akan waɗannan gwadabe na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ce mana abubuwa guda uku mutumin da ya cika su ya cika imani guda ɗaya.
Mm. An tarar da su akan wannan gwadaban.
Na farko ya ce yaɗa zaman lafiya tsakanin duk duniya, yaɗa zaman lafiya tsakanin duk duniya. Wato mu zama masu ƙoƙarin yaɗa zaman lafiya, masu ƙoƙarin yaɗa soyayya, masu ƙoƙarin yaɗa nagartaccen zamantakewa tsakanin dukkan halittan Allah, ba ma mutane kaɗai ba, har da duwatsu da dabbobi da dukkan abin da Allah ya halitta. Muna ƙoƙarin yaɗa salam a tsakaninsu.
Mm. Mm.
To wannan shine saƙo na farko da ya wajaba al'umman musulmi a in za a isar masu da saƙo, a isar masu. Kada mu manta da wannan.
Mm.
Kada mu manta da cewa mutane fa za su iya ganin musulunci ne kawai, za su iya fahimtar musulunci ne kawai ta hanyar kallon su zuwa gare mu, ta hanyar kallon su zuwa ga halayenmu, ta hanyar kallon su zuwa ga ɗabi'unmu, ta hanyar kallon zuwa ga yadda muke mu'amala. Amma idan ka zama tare kuke zuwa tambele, tare kuke zuwa raye-raye da mugan wasanni da abubuwan da addini bai yadda da shi ba, to in ka zo ko kana kwaikwayon yawa abu, ni ban ce dai shiga ba zan iya kutsawa cikin wannan ba, amma dai abubuwan da bayyanannun haramtattun
Mm. Ko kana kwaikwayon ko da shiga ce. Mm.
Na'am.
abubuwa, to kar in ka zo ka ce masu kuma akwai wani wai kima cikin addinin ka wanda ba shi cikin su abin da suke kai, to ba za su iya fahimtan ka ba, alhali tare kuke komai.
Mm. Mm.
Dan haka lallai mu zama nagartattun ambasadoji na manzon Allah. Wannan na farko kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na biyu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na biyu, mun gane abin da ya haɗa mu yafi abin da ya raba. Don Allah al'umman musulmi mu tausaya wa junanmu, mu ƙara haɗa kawunanmu, mu ƙara ƙarfafa zamantakewanmu, mu ƙara ƙarfafa zumuncinmu, mu watsar da bambance-bambance, mu rungumi abubuwan da suka haɗa mu, domin lallai mun gane cewa mafi girman abin da ya haɗa mu shine kalmar la ilaha illallah da soyayyan nan mai ƙarfi da muke da shi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Shi Alayhi salatu wassalam.
Don Allah mu watsar da ƙananan bambance-bambance, mu rungumi. Ba za a iya cewa babu bambanci gaba ɗaya ba,
Na'am.
Mm.
ba za a iya cewa soyayya tsakanin juna ya zama 100% ba, amma mu san cewa akwai abin da ya fi muhimmanci gare mu, mu rungume shi, mu yi aiki tare cikin abubuwan da suka haɗa mu, mu yayyafa wa wutan gaban tsakaninmu da juna, mu yayyafa masa ruwa.
Mm.
Gaskiya ne.
Na'am.
Mai girma Profesa, kamar inda kai magana, muna so ne kamar ɗan lokacin da ya rage mana za ka yi jan hankali game da cewa haɗin kan da kai kamata ka yi shine babban abin da ya haɗa mu, shine kalmar nan ta la ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ma ya sami gibi na daga zukatanmu na bambancin aqaid, wanda da yawan su kansu misali wanda ba addinin nan ba ɗaya ba, kamar ya ƙara ba su ƙofa ta ganin cewar ba za su girmama abin da mu musulmai muke a kansa, shine tarbiyya da koyarwar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar magana kuma muna so da Allah mai girma Profesa ka ƙara buɗawa majiyanmu hadisin nan da Nana Aisha take magana, Aka zo aka tambaye ta menene halin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tambayi wannan bawan Allah, shin baka karanta Qur'ani? Na so mai girma Professor ka buɗa mana wannan bayani guda biyu ga masu sauraron mu su saurara domin halin da muke cikin sa kenan a yanzu.
To, wato to wannan dai su ne abin da muke magana ai. Wato na farko dai a wajabcin al'ummar musulmi su nabzin ƙananan saɓanin da yake tsakaninsu domin fuskantar manya, domin ko Bahaushe yana cewa sai bango ya tsage ƙadangare ke samun wurin shiga.
Gangare sahih.
Lallai bangonmu ne ya tsage har aka sami, idan a tarihi shekara 60 da ya wuce, 60 kaɗai, iyayenmu suna ba mu labari mace Kirista da ba musulma ba a garin Jos, ba a Sokoto ba, Asimatul Khilafatul Uthmaniyya,
Gaskiya ne. Na'am.
Mm.
a garin Jos, garin da garin wanda ba musulmi ba ne, idan da za ta zo da kaya a kanta, kaya ta dawo gona, ta ji kiran sallah ba a masallaci ba, ba a masallaci ba, tana hanya ta ji kiran sallah daga masallaci, tana kan hanya, za ta tsaya cak inda take saboda girmama kiran sallan musulmi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mm.
Za ta tsaya cak sai an idar da kiran sallah sannan za ta ci gaba da tafiya saboda girmama musulmi da girmama kiran sallansu.
Mm.
To amma muka zo muka sami kanmu a yanayin da ana sallan ma wasu za su zo wucewa da ɗangalallun tufafi, a ce ba za su wuce ba, su ce sai sun wuce, har ya zama dalilin fitina tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. To lallai da wani abu da ya faru, lallai akwai inda matsala ta faru. To dole mu koma cikin kanmu mu musulmi, su ma abokan zaman mu ƴan uwan mu Kirista su koma cikin kansu, mu duba inda matsalolin nan suke, mu tattoshe su. Kada mu riƙa yaudaran junanmu, kada mu riƙa soyayyen ido amma zukata koko a haƙi a ƙarƙashin ƙasa muna ƙullawa juna makirci ko muna ƙullawa juna kai. Mu kyautata zumuncin mutum daga zuciya, mu kyautata zamantakewanmu. Allah subhanahu wataala bai hana mu kyautata zamantakewa, mu kyautata ƴan uwantaka, mu taimaki juna da waɗanda suke abokan zaman mu waɗanda ba musulmi ba. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma farkon abin da yayi bayan zuwan shi garin Madina shine tsara zamantakewan mutanen Madina, musulmansu da kiristansu da yahudawansu da mushrikansu waɗanda ba su da addini.
Alaihi salatu wassalam.
Duka wannan koyarwan addinin musulunci ne. To me ya faru har aka raina musulmi, har aka kai inda wata la'ananniya arniya za ta zo? A yi haƙuri da kalmomin da na yi amfani da su, la'ananniya arniya, inda kiristar kirki ce ba zan kira ta arniya ba, zan ce mata kirista, zan ce mata ba masihiyya.
Saboda girma.
Amma wacce za ta zo ta kunduma waɗannan ƙazaman kalmomi a janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to kowane mummunan sifa zan sifanta ta da shi, ta cancanta. Amma me ya kai ta kai zuwa ga aikata haka? To lallai akwai matsaloli a cikin zamantakewanmu tsakaninmu musulmi da junanmu, tsakaninmu mu musulmi da abokan zamanmu waɗanda ba musulmi ba, wanda yake buƙatan a duba. Kuma wajibi ne lokaci da za a duba in muna son mu ci gaba da zama tare.
Farfesa, don mu koma baya cikin kalamanka na baya wancan da na yadda ake samun lokuta tattauna da wayancan shehunan wancan ɓangare a zauna.
Na'am.
Ka yi bayanin cewar kuna shirya abubuwa masu kyau daga ran da aka gama taron shi kenan. Irin wannan baya iya zama matashiya yadda za ku kuma waiwayar junanku don sanin muhimmancin abin da kuke rubutawa don ku wanzar da su ga al'umma mabiya na ƙasa.
Ba fa za a gaji ba, ana yi. Kuma akwai nagartattu, ba wai ina nufin shugabannin Kirista gaba ɗayansu ba su abin da ya wajaba ko shugabannin musulmi gaba ɗayansu ba abin da ya wajaba ba. Daga dukkan sassa biyu akwai mutane wanda suke ƙoƙari ƙwarai wajen su koyar da mabiyansu kyakkyawan mu'amala da abokan zamansu, wajen su koyar da kyawawan halaye a cikin mabiya, wajen su sanya mabiyansu akan abin da ya kamata. Daga cikin musulmi da cikin Kirista. Ina son mu fahimci wani abu. Wannan fa mas'alar da kaji muna ta ambatan Kirista da sauransu, ba fa mas'ala ce ta rikici tsakanin musulmi da Kirista ba. Domin ko da musulmi ne yayi wannan abin da yarinyar nan ta yi, abin da za a yi masa kenan ba bambanci. Abin da har ya kawo kaji ana wannan magana, kila yanda ƙungiyoyin addinin Kirista suka taso sai sun bi mata haƙƙinta da sauransu, suka yi ƙoƙarin su nuna kaman wani faɗa ne na addini ko makamancin wannan. Amma a haƙiƙa matsalan ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya da haddi, wato
In na ce ba da haddi, bai da iyaka, ba bambanci, sawa'un kowane addini mutum yake yi ya aikata irin wannan, to za a aikata masa irin abin da aka aikata ma wannan baiwar Allah.
Babu daban.
Ba kuma ina nufin cewa a'a mutane su ci gaba da ɗaukan doka a hannunsu ba ne, amma fa ba ni da wato ƙarfi, shaja'a nafsiya, ba ni da shaja'an da zan ce mutane kada su ɗauki doka alhali wanda ya wajaba su ɗauki dokan ba su ɗauka ba. Kuma ko na ce kada ma mutane su ɗauka, magana ce kawai habrun ala warak, magana ce kawai, amma ba zai yoyu mutanen nan suke ɗaukan dokan nan ba har sai sun ga wanda ya wajaba su ɗauki doka sun yi abin da ya wajaba, suna ɗaukan matakin da ya kamata. Idan irin haka ya faru, ba mu fata ya ci gaba da faruwa ba. Abin da muke fata, wato kamar yadda nake ta faɗa, mu muna cikin waɗanda tsawon rayuwansu suka ginu suka tsaya akan sai sun ga an kyautata zamantakewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ba mu da aiki sai wannan. Kullum cikin kira zuwa ga zaman lafiya, har sunaye mutane ke sa mana da wasu da abubuwa da zargi kala-kala duk akan wannan. To amma abin da su abokan zamanmu da dama wanda suke ta mamaki, wai yanzu su wane kowa ne, saboda kila sauti na ya riga na saura fitowa akan wannan abin da ya faru, to irin abin ya ba da yawa mamaki waɗanda suka san mu kuma suka san yadda muke da sauƙi sassauci, to amma ba san cewa a'a an shiga inda an ƙure, watan an wuce abin da ake ce ma iyakanmu ba.
An shiga gona. Iyaka.
Allah ya taimake mu.
Farfesa, akan haka duka in aka tattare aka tattare za a ga an da abin da an mai da shi kan mahukunta ne.
Na'am.
Kuma mahukuntan nan, musamman in kai la'akari da abubuwan suke faruwa a baya, ɗazu ka ba da labarai yadda wanda ma ba musulmi suka girmama kiran sallah shekaru 60 ko
A Jos.
50 da suka wuce na.
Zaman lafiyan wancan lokaci da fahimta ta wancan lokaci, akwai wani yanayi da za a iya samu nan gaba, wala Allah ko Allah zai cishe mu irin wannan kyakkyawar fahimtar da girmama juna ta dawo.
Mu'amala.
Wallahi, wallahi kana da gaskiya. Kuma wannan matsalar, duk da akwai abubuwan da ban son kutsawa cikinsu, amma gaskiyan magana daga cikin manyan dalilai daga sashin musulmin da sashin kiristan an sami wani abu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi: idza wusida al-amru li ghairi ahlihi fantazir as-sa'a.
Mm.
A mutanen da ba su ne ma'abutan lamari ba sun shiga gaba, wanda ba su dace su zama a cikin sahun da ke kusa da ladan ba, mutanen da ke kusa da ladan ba a masallaci, wannan na gaban sun zama su ne a saman mimbari. Mutanen da bai dace a ce su ke karantarwa ba sun zama su ke fatawa.
Gaskiya.
Saboda haka dole abubuwa su lalace, dole abubuwa su lalace. Wannan kuma a dukkan ɓangare biyu, amma ba zan shiga cikin wannan da zurfi ba, amma lallai wannan yana ciki. Shi kuma wannan ɗin shi ma abin da ya haifar da shi har yanzu sakacin hukuma ne. Ba inda hukuma za ta bar mutane kara zube face sai wannan ya faru, face sai wannan ya faru. Ina so ka ɗauki misali da hanyoyinmu. Kullum hanyoyinmu cikin lalacewa suke, kullum cikin accident, ƙonewan motoci, accident a hanya. Me yasa? Saboda babu idon hukuma akan hanya da in mutum ya wuce wani gudu za a ce an masa tara.
Mm.
Babu idon hukuma a hanya da za a ce in mutum ya ɗauko load ya wuce wani load an masa tara. An bar mutane kowa ya yi abin da ya yarda da shi. To ba a taɓa barin mutane kowa ya yi abin da ya ga dama ba sai an ga abin da ba a so.
Gaskiya.
To yanda misalin cikin can za ka iya tabbaka shi a cikin layin jagorancin addini. Duk wanda ya so ya sami dama zai iya mai da shagon ƙofar gidansu masallaci, in ya iya magana, ya iya zaƙin murya, ko ya iya ko yana da zafi, shi kenan kafin ka ankara za ka ga titunan unguwan gaba ɗaya sun zama in yana wa'azi an rurrufe su, ko in yana sallah an rurrufe hanyoyi da sauran makamantan wannan. Don haka muna ganin ya wajaba hukuma ta tsara lamarin addini, ta tsara lamarin addini, wato kuma addinan nan gaba ɗaya, addinin musulunci da addinin nasara. Kar a riƙa bari mutane su riƙa wuce iyaka ana kallon su ba tare da an ɗauki matakin da ya wajaba. Matukan ba za a yi wannan ba, to Za a ci gaba da ganin abin da ba a so.
Masu bincike, Farfesa, suna ganin baya ga wannan akwai wasu dalilai manya da suke ba da gudunmawa wajen farraƙa tsakanin al'umma tarayyar Najeriya.
Na'am.
Alal misali, yadda ma aka saka ƙiyayya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, hatta kuma a tsakankanin musulmin ko kuma a al'adu, misali nan an zo an ce nan kudu nan arewa, a nan kuma arewan kuma an ce Hausa Fulani. Duk irin wannan abubuwan da hikinkimun da mahukunta suka yi wajen kawo farraƙo tsakanin al'umma, ban sani ba ko akwai yanayin da za a bi a kai musu saƙon illar da suka haifar sakamakon farraƙa al'umma.
Eh, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Lallai ka kawo nukta mai muhimmanci a ta cewa ba ina jin ba kana so ka ce mahukunta ba, kana so ka ce 'yan siyasa.
To mu je akan Farfesa.
Eh, to lallai 'yan siyasa suna da wani tsari na amfani da atifa, emotions na mabiya domin isa zuwa ga bukatunsu. Farraƙa su da sunan addini ko da sunan ƙabilanci ko da sunan birni da da ƙauye in a Kano ne, ko da sauran hanyoyinsu da dabarunsu mabambanta don isa zuwa ga abin da suke so.
Ƙauye.
To mu dai abin da za su yi duk abin da za su yi, amma su kyala addini ya zauna lafiya. A daina amfani da addini ana rarraba mutane ko aƙidu mabambanta cikin addini ɗaya ko addinai mabambanta don isa zuwa ga abin da ake so. Yanzu akwai wuraren da mutum ba zai zama ya sami popularity ba sai ya nuna wa mabiya shi mai tsatsauran aƙida ne na musulunci. Akwai inda mutum ba zai sami abin da yake so sai ya nuna mabiya shi mai tsatsauran aƙida ne na kiristanci. To duka wannan su ji tsoron Allah su bar wannan. Idan ba su daina ba, to talakawan ba za su mulkun musu ba. Saboda irin wannan watan fauda, rashin tsari da abubuwa da suke faruwa suna nuna cewa ne a ko da yaushe komai zai iya faruwa. Saboda haka su ji tsoron Allah su daina wannan abubuwan da suke. Duk da na shiga fagen da ni ma fa ɗalibin ka ne a cikin wannan fagen. Ni ma ɗalibin malam ne dalla dalla ne.
Ai kai ba raw material bane. Ba kai ba raw material bane.
Ni raw material ne.
Amma Farfesa, kazalika daga gefen su ma 'yan siyasa sun nemi muku irin wannan zargi cewar kuna zafafawa musamman cikin buƙatunsu na siyasa. Wasu lokutan ku fito mumbura, malami na kama sunan ɗan siyasa, wane cancantacce ne, wannan bai cancanta ba. Su ma suna muku irin wannan kallon da ku ma kuke musu.
Idan har malami zai zo ya kama sunan ɗan siyasa bai kyauta ba, sai in ya zama dole. Amma ni ban san malamai suna haka ba galiban. Sai nadiran, watan very rare cases shine zaka sami malami har zai kama sunan wani. To amma ka san akwai waɗanda in aka yi nuni aka yi nuni suka ƙi gani, sai an kama sunan an nuna musu.
Wato albibul isharat ya fahimci.
To saboda haka gaskiyar magana ba al'ada ce ta malamai su kama suna da sauransu ko kutsawa cikin lamuran siyasa da sauransu. Malamai dai nasu faɗakarwa ne da nuni da nuna halaye da ɗabi'u na irin jagorori na kirki da al'umma ya kamata su runguma, amma ba bai dace da su a wato kutsawa dumu-dumu a fahimta ta. Ko da yake wasu sun saba da wannan fahimtar, kutsawa dumu-dumu cikin lamuran siyasa da wanda zai kai kama suna da sauransu ba.
Farfesa, sauran kamar minti 2 mu karkare, da me za a karkare?
To, idan har dole sai na karkare a cikin minti 2, to abin da zan karkare da shi shine neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala da tuba zuwa ga Allah akan raunin da muka yi al'ummar musulmi a wannan zamani da komawanmu baya cikin lamurra da addini ya shimfiɗa mana dukkan yadda za mu zama a gaba a ciki, da rayuwar da muke yi ta gusa'iyya. Idan aka ce rayuwar gusa'iyya shine rayuwar karmami, wanda har muka sami kanmu saboda rayuwar nan, rayuwar ta karmami, mun sami kanmu a yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sifanta mu na cewa yushikul umamu an tatada'a alaikum. Muka sami kanmu a cikin hali na tada'i na umam a kanmu.
Muna neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanmu, Allah ya yafe mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana kunnuwanmu ci gaba da jin irin waɗannan ƙazaman lafuzza a cikin janabi mai tsarki, wanda mun san ba abin da ya kawo haka sai dattin jikinmu, sai laifuffukanmu, sai abubuwan kamar da yadda muka yi nuni da shi a farko, cewa mu aka gani, aka ga, aka zaci ana ganin, wal iyadu billahi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata an ga sayyidina Rasulullahi ta cikin ɗabi'unmu ne da halayenmu har yi arhan gare su, wal iyadu billah, har suka ga suna da yana da arha a zatansu da za su iya irin abin da suka yi a cikin, ko za ta iya irin abin da ta yi, kar in yi generalizing. To saboda haka mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara zamantakewanmu tsakaninmu. Idan har za ka yi mu'amala da musulmi da kyau, to in za ka yi da wanda ba musulmi ba, ka yi da mafi kyau. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya yi mana umarni, ya ce wa qulu nasi husna, amma cikin ahlul kitabi sai ya ce wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan, sai da mafi kyau. To idan ko har haka ne, in za mu riƙe karantarwar Alƙur'ani, za mu yi mu'amala idan ga mai kyau ga mafi kyau, za mu zaɓi mafi kyau lokacin da za mu yi mu'amala da Kirista. To na tabbata da wahala ka sami Kiristar za ta iya buɗe baki ko zai iya buɗe baki ya kwaɓa irin abin da yake kwaɓawa, a irin abin da wannan ta kwaɓa a cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina kira ga 'yan uwa musulmi, a ba ni da shaja'an da zan ci gaba da zan iya, amma ya zama mun dole. Ina kira da a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Maimakon tun da alhamdulillahi duk abin da ya wajaba a yi an yi, jagorori kuma suna tsaye akan wannan matsalan. Shi abin da na fara magana da shi kenan, wato tun daga jagorori har mabiya suna tsaye akan wannan matsalan, su ga an sun yi abin da ya wajaba, sun yi adalcin da ya wajaba. To a yi haƙuri, mu koma kawunanmu, mu gyara abin da za mu iya gyarawa. Kuma don Allah, don Allah a guji tsallake wanda ya yi laifi zuwa waninsa, ko da da mummunan kalma, balle a je ana fasa shagunan mutane, ana musu sace-sace, ko ana abubuwan da basu kamata ba. Wannan duka barna ne da addinin musulunci bai yadda da shi ba. Yana daga cikin yaɗa fasad a bayan ƙasa wanda Allah subhanahu wata'ala ya hani da shi. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, kuma Allah ya taimaki Nasara Radio. Allah ya ƙara mata nasara tun daga mamallakinta har zuwa sauran wanda suke jagoranci a cikinta.
Muna godiya. Amin.
Allah subhanahu wataala ya ɗaukake su, Allah ya taimake su, Allah ya ƙara nasara cikin lamuransu.
Amin. Amin. Amin.
A wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma Profesa, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu da kuma tunatarwa da aka yi da kuma nabbahowa da aka yi. A madadin shugaba na sashen shirye-shiryen wannan gidan rediyo namu na mai albarka,
Abubakar Adamu Rano.
Muna godiya ga kuma manyan ɗaliban Profesa da ya zo mana da su, da kuma muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya kai mana shi gida lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara tada mu da shi a wannan majalisi namu.
Amin.
Muna cikin wannan majalisi sai barista ya shigo mana, manyan jami'ai na wannan gida namu.
Barista Ado.
Barista Ado yana daga cikin manyan jami'ai da kuma ba mu ƙarfin gwiwa ga wannan gida.
Masha Allah. Masha Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kula mana da ku, ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci.
Amin. Ya
A madadin shugaban sashen shirye-shirye kuma wannan gida Muhammad Ino Jika da kuma DC namu Abdul Ghaffar, ni Abdulkadir Sani Ali Kurawa nake cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.